Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta gargaɗi Isra'ila akan dakatar da hare-haren da take kaiwa kudancin Lebanon ko kuma ta fuskanci martani mai zafi. Amurka ta sanar da bayar da tallafin dala fiye da biliyan 1 ga Majalisar Ɗinkin Duniya. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC ta bayyana jin daɗinta akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta hana aiwatar da hukuncin wata babbar kotun Abuja na umarni ga INEC ta soke rijistar ta da kuma wasu jam'iyyu huɗu.
Wannan abin da ya faru nasara ne ga ita kanta dimokuraɗiyya, kuma nasara ce ga ita ɓangaren shari'a, domin idan aka bar irin wannan abubuwan suna ci gaba da faruwa, daraja da kima ta ita ɓangaren shari'a ba ta lalace.
To asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana damuwa akan illolin da ke tattare da sauyin yanayi musamman ga ƙananan yara.
Tsananin zafin da muke fuskanta yanzu shine yake sawa ƙasa ta bushe har a rasa ƙasar noma, yana kuma kawo a rasa ruwan sha. Kuma ta haka yara suna illatuwa, tunda daga inda aka samu taɓarɓarewar noma za a samu fatara, za a samu ƙarancin abinci.
To za mu je jamhuriyar Nijar inda Prime Minister ƙasar Ali Lamine Zeine ke ƙasar Libya don ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta kama biyar da ake zargi da hannu a kitsa wani hari wanda za a kai wanda aka niyyar kawo wajen wasannin dambe da aka shirya gudanarwa a ranar Lahadi a fadar White House domin bikin ranar zagayowar haihuwar Donald Trump. Masu gabatar da kara sun ce cikin abubuwan da aka shirya kai harin da su sun hada da wato ko kuma kai inda za a kai harin sun hada da gine-ginen da ke kusa da wajen da ake wasannin, inda za a yi amfani da jirage marasa matuka masu ɗauke da bama-bamai da kuma buɗe wuta kan waɗanda kan cincirin da mutanen da ke wajen. Kazalika masu gabatar da karar su ce waɗanda ake zargin sun shirya tayar da hankalin mutane ta yadda da sun ji harbi za su fara gudu, sannan su ji hankalin taron zuwa wajen da ake tunanin za a rubuta musu da hari.
The US Justice Department said the plot was uncovered when one of the
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar shari'ar Amurka ta ce an gano shirin kai harin ne bayan mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin ta sanar da 'yan sanda cewa ɗanta na mu'amala da wata ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi. Ana zargin mutanen da nuna tsatsauran ra'ayin addini da kuma adawa da gwamnati, kuma dukkansu an gurfanar da su a gaban kotu kan zargin haɗa baki domin aikata kisan kai. Iran ta gargaɗi Isra'ila akan ta dakatar da hare-haren da take kaiwa kudancin Lebanon ko kuma ta fuskanci abin da ta kira martani mai zafi. Hedikwatar rundunar sojin Iran ɗin ta ce Isra'ila ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta har 84 a cikin kwanaki 2 da suka gabata. Tun da farko kafafen yaɗa labaran gwamnatin Lebanon sun rawaito cewa akalla mutane huɗu sun mutu a hare-haren Isra'ilan. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne kan abin da ta kira wata mota da take zargi. Da yake magana a taron ƙungiyar ƙasashe bakwai da ke da ƙarfin tattalin arziki a duniya na G7, Donald Trump ya ce bai ji daɗin abin da Isra'ila ke yi ba, sannan kuma gashi ana kashe mutane da dama. Wasu ma'aurata 'yan ƙasar Birtaniya da suka yi ritaya, waɗanda kuma jirgin ruwan da suke ciki ya fuskanci harbin gargaɗi daga wani jirgin ruwan yaƙin Rasha a wata mahaɗar ruwa da ta haɗe kudancin Ingila da kuma arewacin Faransa, sun musanta ikirarin Rasha da cewa sun yi niyyar kai musu mummunan hari ne. Ma'auratan sun ce ba su yi niyyar karo da wani jirgin ruwan yaƙi ba. Kazalika sun kuma musanta ikirarin gwamnatin Rasha na cewa jirgin yaƙin ya yi ƙoƙarin tuntuɓar su kafin ya yi abin da ya kira harbe-harben gargaɗi na kariya. Ma'aikatar tsaron Birtaniya dai ta ce ba a yi niyyar kaiwa jirgin ma'auratan da kai hari ba. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun kolin Brazil ta yanke wa Eduardo Bolsonaro ɗa a wajen tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari. An da ya same shi da laifin ƙoƙarin yin katsalanda a shari'ar da ake yi wa mahaifinsa, wanda kuma ake tuma da yunkurin juyin mulki.
Eduardo Bolsonaro has been living in Texas since 2025.
Wakilin BBC ce Eduardo Bolsonaro ya kasance na zaune a Texas ta Amurka tun a 2025 kuma yana da cikakkiyar mu'amala da wasu 'yan siyasa Amurka masu tsatsauran ra'ayi. A bara an yanke wa Jair Bolsonaro hukuncin ɗaurin shekaru 27 saboda kitsa juyin mulki bayan ya rasa mulkinsa wato mulki a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Oktoban 2022. Daga bisani ana zargin Eduardo da ƙoƙarin neman Amurka ta saka baki a shari'ar domin taimakawa mahaifinsa wanda kuma babban aminin Donald Trump ne, abin da shi kuma ɗan ya musanta. Ta Amurka ta sanar da bada tallafin dala fiye da biliyan 1 ga Majalisar Ɗinkin Duniya.
Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ce za a raba kuɗin gida biyu, wato tsakanin asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da kuma shirin samar da abinci na duniya, inda kuma za a tallafa wa ƙasashe fiye da 40, ciki har da Habasha da Myanmar. Ta a watan Disambar da ya gabata ne Amurka ta yi alkawarin ba da tallafin kusan dala biliyan 5 ga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniyar bayan janye tallafin da shugaba Trump ya yi ga ƙasashen waje bayan ya sake karɓar mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin. Manyan jami'an hukumar tsaron Amurka ta FBI sun ce an daƙile wani hari da aka yi yunkurin kaiwa a wajen wani taron gasar kokowa da shugaban ƙasar Donald Trump ya halatta a fadar White House. Mutum biyar aka kama bayan shafa makonni ana sintiri a wasu jihohin ƙasar, inda aka tuhumi wasu daga cikinsu da haɗa baki da kuma yunkurin halaka jami'an gwamnati. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hukumomin Amurka akwai dai mutane masu yawa da ake zargin su da hannu wajen kitsa kai ta fuskar arewacinta ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da nakiyoyi. A wata sanarwa da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar, ta yi zargin cewa an shirya kai harin ne ta hanyar tara mahalarta taron a hanyar fita, inda daga nan wani mai harbi daga nesa zai buɗe wuta. Hukumomin sun ce sun gano shirin kai harin ne bayan da mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi ta hankarar da 'yan sanda da su daƙile yunƙurin ɗanta na siyan bindiga. Wasu takardun kotu sun nuna cewar waɗanda ake zargi na ƙin jinin gwamnatin, kuma sun samu ƙwarin gwiwarsu ne kan rashin gamsuwar da suke da ita na yadda ake bincike kan kundin bayanan Epstein.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta kammala sauraron jin ra'ayin jama'a kan jerin wasu ƙudurori da suka shafi inganta tsarin aikin soji da kyautata jin daɗinsu da kuma ƙarfafa musu tunkarar duk wata barazana. Najeriya dai na fuskantar matsalolin tsaro kusan a sassan ƙasar, kuma a sabuwar dokar da ake son aiwatarwa ta shafi tabbatar da horo ga sojoji da gudanar da bincike da kuma inganta ayyukan aiki. Honorable Ahmed Abdullahi Kalambaina, ɗan majalisar tarayya daga jihar Sokoto kuma mataimakin shugaban kwamitin tsaro a majalisar wakilan Najeriya, ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
To, ƙudurori ne da aka gabatar suwa a majalisa waɗanda sun ka shahi abubuwa daban-daban. Akwai ƙuduri wanda ya shahi yin sashe na abin da ya shahi na haɗaka na yadda za a samu fahimta tsakanin sojin Najeriya domin a samu ci gaba. Akwai ƙuduri na yin kwalej, ma'ana babban makaranta wata shahi sha'anin ilimi, wata Nigerian Army College of Education. Sannan akwai abin da ya shahi bil ɗin haɗe Nigerian Legion na game da abin da zai shawo ci gaba game da kulawa da tsohin sojoji waɗanda suka yi ritaya ko kuma abin da ya shahi iyalansu.
To, kamar sabbin dokokin ne kuke son aiwatarwa ko kuma gyara ne kuke son yi?
Eh to, dama dokokin wasu akwai su, wasu kuma babu su, ana son a yi ne. Kamar misali abin da ya shahi sha'anin ƙirƙiro ita wannan makaranta ta ilimi wadda ake cema Nigerian Army College of Education. Dama cikin harka aikin soja akwai abin da ya shahi koyarwa, domin kowace barikin soji ana karantar da yaran sojoji, su ma sojojin waɗanda a ƙasa suna zuwa suna ƙaro ilimi wanda ya shahi NCE. To amma yanzu ana son a maida makaranta zama takamaimiya ta wadda ke ba da wannan takardu na shaida cewa mutum ya karanta wannan abin da ya shahi education, ma'ana NCE. Kaman abin da ya shahi kulawa da tsohin soji, Nigerian Legion, mutum wajen 60s akwai wannan. To amma yanzu ana son a dawo da shi wannan ƙudurin a yi mai gyara domin a samu wasu abubuwa su shigo na kulawa da ainihin waɗanda suka yi ma Najeriya hidima ta fannin abin da ya sha harkar sojoji da na sama da na ƙasa da ruwa, abin da ya sha ko da bayan ba ransu, abin da ya shahi iyalansu. Kuma waɗannan bills ɗin ƙudurori ne waɗanda za a kawo ga majalisa a kai ƙarshe cewa to a zo a yi zama na jin ra'ayin mutane.
Dokar sabbin ƙudurorin za su iya taimakawa wajen samar da sauyi da inganta rayuwar jami'an tsaro?
Eh, ƙwarai kuwa, musamman abin da ya shafi wannan na abin da ya shafi sojoji na ƙasa da.
Da na sama da na ruwa.
Kila wannan na da tasiri ne ga warware matsalolin tsaron da suka addabi Najeriya.
Ai idan ka diba, akwai bil guda wanda ya shahi issue da samun daidaito tsakanin abin da ya shahi sojoji na sama da na ƙasa, ta yadda sha'anin harkar sojoji a Najeriya, wanda yake yana da kyau a ce akwai fahimta tsakanin jami'an tsaro da wannan da wannan don a samu ci gaba na abin da ake fama da shi.
To yanzu kamar an saurari ra'ayin jama'a, menene mataki na gaba?
Mataki na gaba shine za mu je mu zauna mu diba wa'annan abubuwa, mu ba da report ga majalisa. Bai zama doka daga nan sai an tantance, an yi abubuwa da yawa, sannan a je a koma majalisa ta dattijai, sai ya za an samu yarjejeniya tsakaninmu da su na cewa wannan abin gashi, a samu sinaji tsakaninmu, sai ya zan sai a gabatar da shi ya zama doka. Idan aka sa hannu sai ya tabbata doka.
Honorable Ahmad Abdullahi Kalambai na ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta ADC ta ce ta yaba da sakamakon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ta hana aiwatar da hukuncin wata babbar kotun Abuja wadda ta yi umarni ga INEC ta soke rijistar ta da wasu jam'iyyu huɗu. A jiya Talata ne kotun ɗaukaka ƙarar da ke Abuja ta dakatar da aiwatar da hukuncin, kuma jam'iyyar ADC ta shaida wa BBC cewa INEC ce ta shigar da ƙorafin a kotun ɗaukaka ƙara, kuma sai da ta tuntuɓe ta kafin shigar da ƙarar. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Muslim Muhammad Yusuf.
Wannan abin da ya faru nasara ne ga ita kanta dimokuraɗiyya, kuma nasara ce ga ita ɓangaren shari'a. Domin idan aka bar irin waɗannan abubuwan suna ci gaba da faruwa, daraja da kima ta ita ɓangaren shari'a ba ta lalace. Ba a ce kotun gaba da kotun ka ta ba da umarni cewa kar ka yi kaza amma ka ce sai ka yi. To wannan an dawo da kima daraja ta ita kanta ɓangaren shari'a, wanda kuma dama mun sha faɗa cewa har yanzu akwai guntun Najeriya da mulkin dimokuraɗiyyar nan shine a gaban su a ɓangaren shari'a. Ko me za a yi ba ya amfani da su domin lalata wannan ɓangare ba.
Kamar ku ne kuka shigar da wannan ƙara?
INEC ce da kanta ta ɗaukaka ƙara, domin ta ce duk abin da ake cewa wa'annan jam'iyyun ba su cika ba, sun cika, musamman ma jam'iyyar haɗaka ta ADC. Da haka INEC take ganin cewa wannan abu ne da aka yi domin a kawo cikas ga abubuwan da suke gudanarwa na ukan da suke gudanarwa, musamman idan baka tuna cewa nan da ɗan lokaci kaɗan tana da zaɓe da za ta yi na cike gurbi na mutane wanda suka mutu da kuma wanda suka ajiye suka tafi wasu takarkaru.
Kamar ita INEC ɗin ta tuntuɓe ku ne kafin ta shigar da wannan ƙorafi ko kuma kun?
Tun da farko ta tuntuɓe mu, kuma da mu da ita muna aiki tare domin tabbatar da cewa mulkin nan na dimokuraɗiyya bai rushe ba.
Yanzu kamar menene mataki na gaba a kotun ɗaukar ƙarar da za ku fuskanta?
Mataki na gaba shine kotu ta ce a kawar da wannan oda da aka bayar, kuma ba a ci gaba da sauraron wannan shari'a, kamar yadda dama kotun ta ba da umarni ranar 27 ga watan Oktoba ba ta fara sauraron wannan korafi da aka shiga gabanta akan wannan shari'a.
Faisal Kabir ɗaya daga cikin masu magana da yawan jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya da ma makwabciyar ta jamhuriyar Nijar. Haka lokacin yake a Kamaru da Chad, 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu je Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda ake ci gaba da fama da cutar Ebola. To madalla. A jamhuriyar Nijar, Prime Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine na ƙasar Libya, inda yake ci gaba da wata ziyarar aiki da ya kai da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Wannan ziyara dai na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa danƙon zumunci da 'yan wantaka da ta tarihi da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da kuma Libya. Prime Minister ya samu tarba daga takwaransa na Libya Abdulhamid Dabeba. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine da Firaministan ƙasar ta Libya Abdulhamid Dabeiba ne ke kula da hulɗar. Firaministan Lamine Zeine ya yi tattaki zuwa birnin na Tripoli domin wani babban taron ƙasashen biyu. Shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani na ci gaba da hulɗa da Saddam Haftar, ɗan Marshal Khalifa Haftar, wanda sojojinsa ke riƙe da iyakar da ke da nisan kilomita 350. Ƙasashen biyu na neman sake farfaɗo da yarjejeniyoyin tsaro da suka ƙulla domin yaƙar ta'addanci da magance laifuffukan da suka shafi kan iyaka.
Nijar ta kasance babbar hanyar safarar baƙin hauren Afirka ta Yamma da ke zuwa Libya, musamman ta Agadez. Shugabannin gwamnatocin ƙasashen biyu sun yi wata ganawar sirri, inda suka tattauna halin da ake ciki da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu da kuma yadda za a ƙarfafa shi. Wannan ganawar ta baiwa shugabannin biyu damar yin musanyar ra'ayi kan batutuwa da dama da suka shafi moriyar bai ɗaya, waɗanda suka haɗa da ƙalubalen da suka shafi zaman lafiya, tsaro, haɗewar yanki da ci gaban tattalin arziki. Daga nan kuma an ci gaba da tattaunawa a wani babban zama da tawagogin ƙasashen biyu suka yi. An kuma tattauna kan makomar 'yan ƙasar Nijar kusan miliyan 2 da ke zaune a kudancin Libya. Ta hakan kuma aka tattauna kan rikicin siyasar da ke tasowa akai-akai, inda a baya-bayan nan birnin Tripoli ya nuna rashin amincewarsa da mika wasu 'yan ƙasar Libya ga mahukuntan gabashin ƙasar, lamarin da ke nuna diflomasiya mai kusurwa uku. Tattaunawar ta taɓa batutuwan haɗin gwiwa daban-daban da kuma wasu batutuwan da suka shafi shiyya-shiyya da na ƙasa da ƙasa, da nufin inganta haɗin gwiwa da juna domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa da wadatar al'ummomin ƙasashen Nijar da Libya. Yamai na haɗa kai a lokaci guda tare da gwamnatin ƙasar mai hedkwata a birnin Tripoli da kuma hukumomin gabashin ƙasar ƙarƙashin jagorancin dangin Khalifa Haftar.
A gaida Cima'ila Isufu. To yayin da annobar Ebola ke ci gaba da jefa al'ummar gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo cikin tsoro da damuwa, warkewar majinyata kamar Daniel Kitimbala ta zama abin farin ciki ga ma'aikatan lafiya da ke aiki ba dare ba rana domin ceton rayuka. Duk da ƙalubalen ƙona cibiyoyin lafiya da kashe ma'aikata, nasarar da ake samu a wasu asibitocin na tabbatar da cewa annobar ba ta fi ƙarfin magani ba. Ga dai fasar rahoton wakilar BBC Ansoy a wata kai lardin Ituri.
Ma'aikatan lafiya kusan guda 12 suna rera waƙa tare da tiƙar rawa cikin farin ciki yayin da suke sallamar Daniel Kitambala daga sabuwar cibiyar kula da cutar Ebola da ke Mongbwalu. Daniel, wanda ke riƙe da bakar leda mai ɗauke da tufafinsa da aka yi wa feshin kashe ƙwayoyin cutar Ebola, cikin annashuwa ya ɗaga hannayensa biyu sama yana saukewa har sau uku don nuna godiya ga mahaliccinsa Allah da al'umma kuma. Daniel ya bayyana cewa Ebola halaka ce mai matuƙar tsanani kuma tana raunata garkuwar jikin bil'adama.
Ai magonjwa ile kwa matata. Mungu iko. Ai magonjwa ile kwa matata.
Wannan cuta tana da matuƙar tsanani, tana raunata jiki sosai. Ina kira ga mutanen ƙauyenmu da su zo cibiyoyin lafiya domin neman magani ba tare da tsoro ba. Ni kaina na zo nan cikin mummunan hali, amma da ikon Allah na warke. Godiya ta tabbata ga Allah da na warke.
Ujumbe yenye ndaletea watu wa Ujumbe yenye ndaletea watu wa.
Ina kira ga jama'a da su daina sauraron jita-jita, su nemi magani domin cutar nan ba abin wasa ba ce. Kuma ina matuƙar godiya ga ma'aikatan lafiya saboda kyakkyawan aikin da suka yi.
Wanda yake tafiya tare da shi cikin wannan tawaga shine Dr. Richard Lokodu, daraktan asibitin da ke na Mabolo. Ya bayyana cewa warkewar Daniel labari ne mai daɗi duk da sun fuskanci ƙalubale game da mutuwar mutane da dama.
Kwa sisi ilikuwa jambo ya furaha.
Abin farin ciki ne ganin yadda majinyatanmu suke warkewa daga annobar Ebola duk da ƙalubalen da muke fuskanta da kuma yawan mutanen da muke rasawa.
Kwa sisi ilikuwa jambo ya furaha.
Ganin yanayin yana inganta yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai. A farko mun fuskanci babban ƙalubale domin mutane ba su yarda da gaskiyar cutar ba, wanda hakan ya sa suka ƙi zuwa asibiti. Amma yanzu mun ga sauye-sauye masu kyau yayin da mutane suka fara fahimtar haɗarin cutar da muhimmancin neman magani. Wannan ya faru ne a farkon ɓullar cutar, lokacin da mutane ba su fahimci yadda take bazuwa ba, saboda tsoro da yaɗuwar bayanan ƙarya.
Game da hare-haren da barna da wasu mutane suka kai kan cibiyoyin lafiya a baya, a Rwampara ma an sake ƙona wata cibiyar Ebolar, lamarin da ya jefa ma'aikatan lafiya cikin mawuyacin hali. Dr. Richard Kojan, babban likita a cibiyar Alima da ke Rwampara, ya bayyana ɓacin ransa kan rasa ma'aikatan lafiya da suka kamu da cutar a wurin aiki. Ya ce rasa ma'aikatan jinya babban abin baƙin ciki ne a gare shi.
I was complicate.